Daga Mali zuwa Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, me ya haddasa yawaitar juyin mulki a Sahel?
I was unpleasantly surprised when Ethiopia, which hosts the headquarters of the African Union, was experiencing a conflict. And when I saw the Prime Minister put on a military uniform and announce the closure of the university in Addis Ababa to face the threat. I did not see any action from the African Union to protect these headquarters. Most Western states saw Addis Ababa falling, packing up and leaving. Ethiopia fought, found an internal solution, and is living more or less in peace today. The children of Congo have been dying for years. Several other conflicts, such as in Sudan, exist on the continent. We would have liked to see the African
A cikin duhun dare na Sahara, inda iska mai zafi ke hura wutar fushin al'umma da jini.
Strong of power, of dignity, of freedom for Africa. Africa for Africans. The land of Africa is for Africans. Everywhere. Our land is our land. Africa is our land. My brothers everywhere. You are the master of your continent. You are free in your continent. In this historical day, you are strong now. You are marching to the glory, forward to the progress.
Wani babban asiri ya mamaye yankin Sahel. Ba labari na yau ba ne, sai dai labari ne na ɓoyayyen yaƙi mai zurfi. Yaƙi da ke cinye rayuka da lalata ƙasashe da canza tsarin duniya a ɓoye.
Commandant brigade osanga mbele oza malhonnête. Ngai commandant pata naza liboso bino oloba. Bolanda force. Moi, je n'aime pas ça, monsieur. C'est quoi ça? Bon, commandant bataillon na ba escroc, vous allez là. Na vous
Tun daga shekara 2020, juyin mulki ya zama ruwan dare a Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar da sauran wurare.
Excellences, Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, Excellences, Mesdames et Messieurs les chefs de délégation, Mesdames et Messieurs, distingués invités, au nom du peuple souverain de Guinée, je vous souhaite la bienvenue sur la terre africaine de Guinée. Terre de dignité, de résistance, d'hospitalité et d'espérance. Je vous remercie très sincèrement de votre présence qui nous honore. Elle témoigne de la solidarité africaine, de l'amitié entre les peuples et de notre volonté commune de bâtir un avenir fondé sur la paix, le respect, la prospérité partagée pour le bien-être de nos peuples. Guinéennes et Guinéens, chers compatriotes, en ce jour solennel, mon cœur est rempli d'émotions, de gratitude et d'humilité. Je mesure pleinement la responsabilité immense que le peuple de Guinée vient de me confier à l'issue de l'élection présidentielle du 28 décembre 2025. Je remercie l'ensemble de nos concitoyens pour leur confiance ainsi que pour l'ambiance festive et le
Sojoji sun ɗauki mulki tare da alkawarin cetonsu daga 'yan ta'adda, amma a bayansa akwai duhu. Asirin mulkin mallaka da Faransa ta rasa, asirin Rasha da Africa Corps da suka shigo kamar mafiya, da kuma asirin talakawa da ke fama da yunwa, tsoron mutuwa da rashin bege. A shekara ta 2026, yankin ya zama Coal Belt, belt na juyin mulki mai duhu. A yankin Sahel, wanda ke tsakanin Sahara da dazuzzuka na Afirka ta Yamma, ya zama filin yaƙin manyan ƙasashe.
Nyama. Nana zongisa nsima. Imbécile. Tosonga mbele kule.
82.
Merci.
Batampanza batu. Sambale. Ngai commandant brigade, ngai liboso yo escroc fanda. Tosonga mbele. Oza ba malhonnête. Ngai commandant bataillon naza liboso bino baloba baza commandant bataillon boza lala. Bolanda force na bino. Je n'aime pas ça. Leka bo. Moi, je n'aime pas ça, monsieur. C'est quoi ça? Ba commandant bataillon na ba escroc boza lala sima.
Ƙasashe kamar Mali, Burkina Faso, Niger, Chadi da kuma Murtaniya suna da albarkatu masu yawa, zinari, uranium, cobalt da kuma filayen noma. Amma fari, talauci da 'yan ta'adda sun mayar da su wurin zama na tsoro.
You have said no to receiving food aid. Can you tell me why?
The food aid we've received, unfortunately, instead of helping us to develop, has kept us in a beggar mentality. Every day, we hold out our hands to ask for food. That is bad. Secondly, food aid means that our farmers who could have produced can no longer produce, because when they produce, they can no longer sell. It's the surplus from farmers in other countries that is brought here. We are asking for something else. Those who really want to help us can give us plows or tractors, fertilizers, insecticides, hoses, watering cans, dams, boreholes. There, that is food aid. But those who bring us bags of wheat, millet, corn or milk, they are not helping us.
Tun bayan yaƙin Libya a shekara 2011, makami ya zuba, Alƙa'ida da ISIS sun sami fili. Faransa ta shigo da Operation Barkhane a shekara 2013, amma ta kasa kawo tsaro. A shekara 2026, jihadi ya ci gaba da mamayewa, miliyoyi sun zama 'yan gudun hijira kuma tashin hankali ya fiye da sau 400 a wasu wurare. Sahel ba matsalar cikin gida ba ce kawai, sai dai filin gasar manyan ƙasashe. Mulkin mallaka na Faransa da Turawa ya bar rauni mai zurfi.
Les membres des fédérations des épouses des personnels des forces de défense et de sécurité, gardiens de la paix, douaniers et eaux et forêts, mesdames et messieurs, repos, veuillez vous asseoir. C'est avec un fort sentiment d'appartenance à cette grande famille militaire que je prends la parole ici, en ce jour de cohésion, ce jour de joie.
Raba ƙabilanci, rashin ci gaba da kuma tsarin mulki mai rauni. Bayan 'yancin kai a shekarar 1960, juyin mulki ya zama ruwan dare sama da 25 a yankin.
These are people who have brought great distinction to the countries that they decided to call home. Just as the migrants and the children of migrants before them did, I dare say these are not invaders. These are not criminals. Madam President, the slave trade must be recognized as the greatest crime against humanity. As the African champion on reparations, Ghana intends to introduce a motion in this august body to that effect. More than 12.5 million Africans were forcibly taken against their will and transported to create wealth for the powerful Western nations. We must demand reparations for the enslavement of our people and the colonization of our land that resulted in the theft of our natural resources, as well as the looting of artifacts and other items of cultural heritage that have yet to be returned in total. We recognize the value of our land and the value of our lives, as did our colonizers, as well as the governments that happily paid reparations to former slave owners as compensation for the loss of their property, in quotes.
And that property for which they received compensation was, for which compensation was paid, referred to enslaved people who had been freed. Madam President, an increasingly insecure world is witnessed.
A shekara ta 2020, Mali ta fara wani sabon tsari, juyin shida masu nasara sun faru. Masana sun ce dalilan sun hada da rashin tsaro, cin hanci da kuma rashin amincewa da mulkin dimokuraɗiyya. Har zuwa shekara 2026, mulkin soja ya zama tsari na yau da kullum, tare da tsawaita mulki har shekara 2027 zuwa shekara 2030. A watan Agusta na shekara 2020, Colonel Assimi ya kama shugaba Ibrahim Boubacar Keïta. Jama'a sun yi farin ciki saboda cin hanci da rashawa da harkar tsaro. Amma a watan Mayu na shekara 2021, Goïta ya sake juyi na biyu, ya kori sojoji na wucin gadi. A shekara 2026 ya ba da kansa mulki har shekara 2030, amma tashin hankali ya ƙaru.
Mali bɛ suma tɛ, Mali bɛ suma, Mali bɛ ja, mais a tɛ taa an yɛrɛ ka wulikajɔ kɔ, a tɛ taa an yɛrɛ ka cɛsiri kɔ. F'an ka sɔn de ka dɔw kunko kɛ quoi, f'an ka sɔn dɔw fana ka an lahɔrɔma sɔrɔ. Mais e bɛ fɛ ka sɛgɛn kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ, k'a tɔgɔ sɔrɔ, aa, o ye Ala ko ye dɛ. Donc vraiment, comme nin kɛra anw garisɛgɛ ye, nin kɛra anw dankan ye, an ka jɔ a kunko kɔrɔ, an ka jɔ a kunko kɔrɔ. Donc n b'a fɔ, nin baara bannen kɔ, nin gafe bɛ taa CNT la, CNT mɔgɔ b'a adopté. N'u l'a adopté, ni CNT y'a adopté, ne yɛrɛ bɛ n bolo bila, n bolonɔ bila la k'a promulguer. N'o banna, an bɛna jɛkulu dɔ sigi, observatoire, minnu ka baara bɛ kɛ ka a ko taabolo filɛ, k'a lakɔlɔsi. Fo Ala ka jamanadenw kan bɛn, Ala ka jamana basigi. N bɛ bɔ kuma la.
Ayyukan kisan kiyashi da kuma mora da sauran wurare sun haifar da tuhumar laifukan yaƙi, asiri ne da sauransu. Alkawarin tsaro ya zama hanyar tsayawa a mulki. A Janairu na shekara 2022, Lieutenant Colonel Paul Henri ya kama mulki daga Roch Kabore. A Satumba na shekara 2022, Captain Ibrahim Traore ya kori Damiba.
You are undoubtedly aware that a few hours ago, your peaceful sleep in the city of Ouagadougou was unfortunately disturbed by the sound of weapons. We sincerely apologize for this. We do not wish for it. We have never wished for it, but such are the circumstances of life. Therefore, we extend our apologies to you and all the residents of Ouagadougou for the noise of weapons over these 2 days. This happened because certain things are not functioning well, which we have observed and will also explain to you here. We have a tendency to always blame the other Burkina. I believe that most of you here are older than I am. So what I'm going to tell you is that we really need to change the pace. We need to change the pace, we need to move quickly. All countries are in a state of urgency.
So everyone at their level must be able to move faster and abandon unnecessary administrative burdens. I couldn't even specify this point, that point, or that point where we need to be quick. It's all the points. In Burkina, everything is urgent. From security to defense to health, to social action, to infrastructure, everything is urgent. We will have to move quickly. While waiting to have specific points, soon on the different ministries to examine them one by one. I will also ask you for a point that could help us in the urgency. Maybe the SG will compile that. I know that you use Land Cruiser pickups in your ministries, often underutilized. And there are often many in your hangars. Maybe they have nothing wrong, but perhaps just minor issues. Identify everything and give us the general report. We need it. Can we have this report by Tuesday at the latest? Because we will surely requisition them.
Traore ya zama jarumi na matasa, ya kori Faransa, ya kira Rasha. A shekarar 2026 jihadi sun mamaye kashi 60 na ƙasar. Sojoji da 'yan sa kai wato VDP sun aikata kisan kiyashi.
Let's go! Let's go, guys! Let's go! Fire!
Soldiers going after bandits in their hideouts.
Go two, go one. For fire, low.
Traore ya tsawaita mulki har zuwa shekara 2027. Fushin anti-Faransa ya ba da goyon baya, amma jini yana ta ƙaruwa. A watan Yuli na shekara ta 2023, Janar Abdurrahman Tchiani ya kama Mohamed Bazoum, ya kori Faransa da Amurka.
Faransa ma da muka kace hulɗa da su wata tsiya ce yau.
Babu.
Cikin kwandon shara suke zuwa suna bida abinci, kuna gani kullum. Bidanci ne ke sa mutane ba suna gai.
Ba su
To mun babu mai hidda abinci cikin kwandon shara. Ko almajirai ko. To ka gani ko? Kenan mu gode ma Allah. Matsalar da muke, ƙasashe duk na duniya na cikin matsala wannan ta kuɗi. Ba Nijar kawai ba ce. Faransan da suke kirari ita ce ke sa mu yi arziki, shekara nawa muke da ita tare da ita? 130 da wani abu. Ina ta taɓa kai mu in ba ciya ciya mu kullum.
Haka.
Sai tsananin yunwa. Yunwa nawa muka taɓa yi Nijar? Ni ina da shekara 60 da wani abu. Na sani cikin ƙauye na taso, babu aikin da ban yi ba, tsakankanin kiwo, noma, buga birgi, ba abin da ban yi ba.
Haka.
Na san cikin ƙangin da mun kai zama alaƙar mu da Faransa.
Sosai ko.
Kuma na san kuma yanzu ci gaban da muke ga gani, ko da komi kaɗan kaɗan yake ga zuwa. Yanzu da mun ka juya mata baya, da mun ka sa ta gaba mun ka hidda. To yanzu arzikin wannan namu in mun fara saida shi yana shigowa hannu.
Ya kira ƙasar Rasha. Ya haɗu da Mali, Burkina Faso sun kafa Alliance of Sahel State wato AES. A shekara 2026, Tchiani ya tsawaita mulki har shekara 5. Uranium na Nijar yana ba da riba ga sabbin abokan gwiwa, amma yunwa da jihadi sun ƙaru. Asiri ne canji daga mulkin yamma zuwa mulkin Rasha a ɓoye.
Adarawa da sauran mutanen da a cikinta. Mun san da mutane ne waɗanda ke da ƙoƙari, waɗanda ke da mazakuta, waɗanda ke da gwadin su ba su yarda a tozarta su. Sai zam 'yan shekarun ga an sami mutane 'yan kabila waɗanda ba su kai ba su kawo ba suna zauwa cikin gari suna tozartar da mutane, suna yi musu abin da sun ka ga dama kuma su tafi.
A shekara 2023, Mali, Burkina Faso da Nijar suka kafa AES, Alliance Sahel. A shekarar 2025 sun bar ECOWAS. A Satumba na shekara 2025 suka ƙaddamar da rundunar haɗin gwiwa ta mutum 5,000 zuwa 6,000. A shekarar 2026 AES ta yi aiki da African Corps, banki na musamman da kuma tashoshi, amma rashin kuɗi da haɗin kai na cikin gida ya kawo musu cikas. Shin wannan asiri ne? Kawai suna ƙoƙarin 'yanci daga yamma, amma dogaro da ƙasar Rasha. Faransa ta kashe biliyoyi a Europe a Barkhane, amma ta kawo tsaro. Anti-French sentiment ya kawo makamai. A shekarar 2026 Faransa ta fice daga yankin. Shin wannan za mu iya ce masa asiri? Mulkin mallaka na zamani ya haifar da fushi mai zurfi. Wagner ta zama African Corps a shekara 2025, suna ba da makamai da horo, amma suna kwashe zinare da ma'adanai. A Mali akwai rahotannin asibitoci na sirri da kisan kiyashi. Rasha tana neman tasiri da albarkatu ba tare da tambayar haƙƙin ɗan adam ba. Amurka da ECOWAS sun yi sanctions, amma sun kasa hana juyin mulki.
Ko yau tahiya ta tsaya, Nijar ba ta koma inda ta hito.
Ba shakka.
Sai dai ta ci gaba cikin arziki da wadata da rai da Allah, insha Allah. Muna yi ma 'yan ƙasa godiya bisa kai ga wannan goyon baya da sun ka ba mu. Muna kiran su kuma su ci gaba da su da 'yan ƙasa na aminan arziki, a ci gaba da roƙon.
A shekara ta 2026 AES ta ci gaba da mulki. Rashin fahimtar fushin al'umma ya haifar da rashin nasara. China ta shigo ta hanyar ayyukan gini da bashi, tana neman ma'adanai. Gasar duniya ta sa Sahel ta zama filin ciniki. Miliyoyi sun mutu, ayyukan kisan kiyashi da sojoji, 'yan ta'adda sun sake ƙaruwa. Yunwa ta mamaye, ilimi da kuma lafiya sun lalace. Matasa sun shiga 'yan ta'adda saboda rashin aikin yi.
I don go for front now. Now, go, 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 I don't know why this idiot for dey. Make you come to dey front here. Wetin you dey back here dey do?
Alkawarin ceton al'umma ya zama babban barna. Mulkin soja ya hana zuba jari. Bashi ya ƙaru, ma'adanai sun fita ba tare da canjin wuri ba. Shekara 2026 tattalin arziki ya faɗi a yawancin wurare. An hana 'yancin faɗan albarkacin baki. Jaridu suna fuskantar tsanani, ilimi ya lalace. Mulkin soja yana rushe mulkin dimokuraɗiyya ne kai tsaye. A shekara 2026 AES na ƙoƙari, amma jihadi sun ƙaru. Idan ba a canza ba, za a iya samun ƙarin rikice-rikice. Al'umma kuma suna neman canji na gaskiya.
Dama menene dalilin zawar su ƙasar mu? Shine suka ce za su zo su kama ma ƙasar mu yaƙi da wanda suke 'yan ta'adda. Ana cikin yin wannan da wannan juyin mulki da ya samu, da kansu suka ce za su tafiyar su. Kuma duk mun ga irin illoli da suke shibkawa a ƙasar mu. Dalilin wannan duk 'yan ƙasa gaba ɗaya suka tashi suka ce su bara mana ƙasar mu. Da suna nan, ai duk bai wuce ba shekara 10 da suka zo suka zauna a ƙasar mu. Wani abu ya same mu.
Don magance wannan matsala ana buƙatar gina tsari mai ƙarfi, magance talauci da haɗin kai na gaske. Afirka na iya tashi idan bata dogara da ƙasashen waje, amma lokaci yana ƙarewa. A ƙarshe wato a nan shine, asirin juyin mulki a Sahel ba asirin soja ba ne kawai, asiri ne na tarihi, rashin adalci da gasar duniya. Yanzu yankin na kan jefa wukar, ko za su fito daga duhu, ko kuma duhu zai ci gaba. Gaskiyar tana hannun mutanen Sahel.
And don't you black people ever forget one thing. The The man that helped Jesus carry that cross was a black man. And don't ever forget another thing. Jesus belongs to Africa as much as he does to Europe and Asia. He was born in that part of the world that touches Africa and Asia and Europe, and Jesus was not a white man like me, nor was he as black as some of you. We don't know what the color of his skin, but it must have been a dark color like the people of his day, because he was a man like them. Don't ever say it's a white man's religion or a black man's religion. It's a world religion. He belongs.
Sinon, pourquoi il parle du Burkina? En quoi ça le regarde? Ils étaient ici. Moi, je les ai cherchés, ils ont quitté ici en 2023. Ils étaient là. Quand ils quittaient ici, là, Bobo Ouaga était coupé. On ne pouvait plus se lever à Ouagadougou, les deux capitales, aller là-bas. Les terroristes étaient là. Koumbia, Kouakwa, tout était attaqué. Koudougou, les gens sont rentrés jusqu'à côté de Koudougou, 100 km. Tout, tout était encerclé. La RN16 qui relie des zones Togo, qui pouvait prendre la route? Mais ils étaient là, non? Avec tous les hélicoptères, les chars et tout ce qu'il faut, la technologie, les drones, les satellites. C'est des incapables alors. Aujourd'hui, nous, on circule tranquillement, librement. Et la dernière fois, il y a des ambassadeurs de l'Union européenne et certains pays européens qui ont dit : est-ce qu'ils peuvent tourner? J'étais surpris de les voir à la télé. Ils partent un peu partout, il y a Dori, ils se baladent dans le pays. Moi, je pars où je veux. Pas par les airs, mais par la route. À travers mon pays. On ne peut pas se lever ici à jusqu'à Gaoua, aller faire ce qu'on veut, revenir, aller à Tenkodogo. C'est impossible. Ce sont les Burkinabés qui sont battus pour reconquérir nos terres. Et si ça c'est pire, c'est bien sûr pire pour lui. C'est pas bon pour lui. Notre avancée là, c'est dangereux pour la France. C'est dangereux, c'est pas bon qu'on reconquiert nos terres. Donc, comprenez qu'il a raison. Quand il parle, c'est pas pour notre bien, nous, c'est pas pour notre peuple, c'est pour eux leur bien. Et ils nous veulent dans l'insécurité et qu'ils viennent. Mais ils ont été incapables de ramener la sécurité. Et on va le dire même demain haut et fort. Nos forces se battent, on n'a pas besoin d'eux. Qu'ils s'occupent de leurs problèmes, et bon, nous aussi, voilà.
Ko yau tahiya ta tsaya, Nijar ba ta koma inda ta hito.
Ba shakka.
Sai dai ta ci gaba cikin arziki da wadata da rai da Allah, insha Allah. Muna yi ma 'yan ƙasa godiya bisa kai ga wannan goyon baya da sun ka ba. Muna kiransu kuma su ci gaba da su da 'yan ƙasa na aminan arziki. A ci gaba da roƙon Allah, duk wani sheri Allah ya kauce mana shi.
Amin ya rabbi.
Muna godiya ga ƙasashen da sun ka kama muna tun shiganmu cikin wannan hali har zoke ga yau, har kuma gobe insha Allah. Wasu muna iya gayin sunansu, wasu ba mu iya gayin sunansu don kar mu sa musu cikin tsaka mai wuya, amma akwai su. Muna godiya ga ƙasashe, sabin ƙasashe da muke son mu ƙarfafa hulɗa da su, kuma cikin darajantawa da kyautatawa da amana. Kowa cikin nuhin shi na alheri, Allah ya sa ya cimma guri. Ƙasashen nan da ke kama muna da waɗanda za su kama muna, amma kamawa ta daraja da mutuntawa, muna fata alheri gare su. Kuma muna roƙon Allah gurin nan da mun kai, alƙawalin da mun ka ɗauka na sa 'yan ƙasa su shiga rayuwa ta wadata, mu hita cikin ƙuncin rayuwa, Allah ya kama muna mu cimma guri. Ka Allah ya ba mu ƙarfi da tunani da gurin cutar ƙasarmu Nijar.
Amin ya rabbi.
In wannan tunanin ya shigo muna, Allah ya kauce muna.
A duka duka iya wannan muka samu daman kawo muku, ni Muhammad Abdulrashid nake cewa mu haɗu da ku a wani mako idan Allah ya kai mu. Don Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu wanda muka kawo muku, ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana like, ku yi mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a kowane lokaci. Na gode.